Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Dandalin Kannywood. Shiri ne wanda yake shiga masana'anta ta shirya fina-finan Hausa domin kawo muku waɗansu daga cikin fitattu waɗanda suke ba da gudunmawa ta ɓangaren daraktoci da masu shirya fina-finai da mawaƙa da kuma masu yi musu kwalliya. A yau muna tare da babban baƙonmu wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suke ba da gudunmawa ta ɓangaren waƙoƙi. Babban baƙonmu, in ka shirya, bismillah, kai wa masu sauraro sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna na Abubakar Muhammad, wanda aka fi sani da Air Zamani, wasu kuma sukan kira na da Baba a Kano.
To, Malam Abubakar, muna maka barka da zuwa.
Na gode ni ma.
Kasancewarka a cikin ɗaya daga cikin waɗanda suke ba da gudunmawa a dandalin shirya fina-finai na Kannywood, za mu so mu ji taƙaitaccen tarihinka.
Farko suna na Abubakar, tarihi na, an haife ni a cikin Jakara, na taso a Dawanau. 2009 na fara secondary school, na gama 2013 kenan, sakamakon wasu 'yan matsaltsalu da na bari kafin fara makarantar na rayuwar duniya. So a ƙarshe dai, a yanzu abin da ya sa na shiga harkar Kano saboda na fuskanci yanayin al'amurorin yadda suke tafiya, kuma ni ina da talent a ɓangaren waƙoƙi da zan ringa yi, ina ba da gudunmawa ta ɓangaren rubuta waƙa, sannan ni ma da kaina ina rera waƙa.
To, idan masu kallon mu suna tare da kai kenan cewa ba ka yi dogon karatu ba kenan.
A iya diploma na tsaya gaskiya.
To, za mu so mu ji wane irin nasarori ka fuskanta a shigowar ka harkar Kannywood.
To gaskiya dai na fuskanci nasarori da dama sakamakon cewa yanayin yadda nake abin nawa ana appreciate ɗinsa. Kin san babban nasarar ka a ce ka yi abu domin ka taimaka, kuma a ce abin nan yana karɓuwa a hannun al'umma, to shine babban nasara ta da na samu. Da kuma gaskiya alhamdulillah, masha Allah, ƙwaƙwalwata tana ƙara buɗewa a cikin harkar sosai da sosai. Na samu nasarori, ba wai kin ga aka ce nasara ba sai ka samu wasu kuɗi ko wasu abubuwa ba. To abin da kake so ka isar a ce ya isa, to wannan shi ma kansa nasara ne.
Haka ne. To, menene ya ja hankalinka har ka fara tunanin fara yin waƙar hip hop?
Saboda gaskiya farko abin da ya fara jan hankali na fara yin harkar waƙar hip hop soyayya ce. Da na fara ina son wata yarinya a lokacin ina son ta, to during ina secondary school, duba da ba aiki nake yi ba, ita kuma lokacin aurenta ya yi. To wannan dalilin ne ya sa na fara harkar waƙar hip hop har na yi waƙa a kan wannan abun sakamakon na ji zafin shi. Soyayya ce dai kawai sila ta sa na fara harkar waƙa.
Lallai ka ce baban soyayya muke tare da shi.
Shi yasa ɓangaren waƙa ma love style nake.
Da ni da masu kallo ai za mu so mu ji irin waƙar da kai da irin baitocin da ka jera wanda har suka zaburar da kai ya sa ka ji raɗaɗin wannan rabuwa da ita ɗin.
To a shi kenan. Sunan yarinyar sunanta Aisha, kuma title ɗin waƙar sai ya kasance Aisha Indo. Indo ta mai kyau ce, babu mota amma za mu hau keke, hip hop zalla nake ba salon reke, babu ice cream to zaki sha koko, ba pizza amma to zaki sha fanke, biki ƙoshi ba oke, ai sai ki dake, ba akwati a lefen sai dai a daka, babu shinkafa akwai masara ki daka, abinci za mu ci ko a ɗaka.
To, kasancewar a da kun yi soyayya da Aisha kuma kun rabu da ita. To yanzu AK ya yi aure ne ko kuma yana dai neman auren ne yanzu?
Eh to gaskiya yana dai nema, bai yi aure ba har yanzu, yana dai nema.
To,
Amma dai very soon insha Allahu zai kasance ango.
to Allah ya kawo mace ta gari.
Amin summa amin.
To, mun ji irin nasarori da ka taka a ɓangaren waƙa, sannan muna so mu ji kaɗan daga cikin, tunda inda aka samu nasara akwai ƙalubale a cikin harkar.
Gaskiya matuƙa.
To za mu ji wane irin ƙalubale ka fuskanta a ɓangaren waƙa.
Gaskiya, gaskiya na fuskanci ƙalubale da dama sakamakon cewa za ki ga waɗansu suna yi wa wannan masu harkar kamar ba su da tarbiyya, 'yan iska ne. Ta wannan ɓangaren na samu ƙalubale a gida sakamakon yanayin yadda ake zuwa ana sanar da iyaye na Kafin su fahimci meye nake nufi da harkar kuma menene ma'anarta, suna jin ta bakin mutane, tunda su kin ga mutanen da ne ba su fahimci abin da saƙo ne da aka dinga isarwa ta al'umma, kana isarwa al'umma suna ƙaruwa da wasu abubuwa. To amma mutane sai su dinga kallon ku kamar irin marasa tarbiyya ne, ba ku da ɗa'a, kamar lalata al'umma kuke. Wannan na samu ƙalubale kafin in fahimtar da iyayena wa'innan ta wannan ɓangaren sosai. Kuma sannan ta yanayin harkar studio session ma, nan ma na samu ƙalubale sosai. Sakamakon ina talent, na rubuta waƙa, zan je zan yi aiki da kuɗi na, zan je yi aiki, na yi waƙa ta yi sosai. To amma mai studio sai ya ɓata min waƙa, sakamakon me? Shi kansa yana looking kamar zan iya isa wani waje kenan, zan iya zuwa wani waje, yana nuna min baƙin ciki akan haka. To kafin na samu fara appreciate ɗin abubuwa na, gaskiya na sha wahala sosai. Sai da ta kai ta kawo tun daga Kurna ina zuwa cikin Brigade a ƙafa in je in yi waƙa, kuma in dawo a ƙafa in je in yi waƙa. Na samu matsaltsalu da dama sakamakon mai iya kuɗin waƙan nan nake da shi zan je in biya. Ina hawa mashin a daidaita sahu, ko 50 ce ba, mai studio ransa zai ɓaci, zai wani. To ni kuma saboda ina son abun, saboda na san cewa duk wanda ya haƙuri, Hausa suka ce zai dafa dutse har ya sha romon shi. To shine wannan ƙalubalen da na samu gaskiya a wannan ɓangaren kenan.
Haka ne. To, zuwa yanzu daga lokacin da ka fara yin waƙa izuwa yanzu, waƙoƙinka za su kai kamar nawa?
Za su kai 28 gaskiya wa'inda na rera kenan. So sometimes ina rubuta waƙa, ba ni nake rera ba. Sun kai 28 dai at least wanda ni na yi waƙa kenan.
To waƴanda kuma ka rubuta fa?
Su ma za su kai irin 15, 15, third 15, 15 ne in ban manta ba gaskiya, waƙoƙin da na rubuta wanda wani ya yi kenan.
To, ka san yanayin mutane, akwai wanda ko mawaƙa daga ciki akwai wanda waƙarsu ce ta fito da su har aka san su, duniya ta san su. To za mu so mu ji wace waƙa ce ka yi wadda duniya ta san ka?
Akwai wata waƙa da ake cewa Kano to the World. Gaskiya wannan waƙar ita ce na yi ta duniya kuma ta sanni a ciki sosai matuƙa. Matuƙa, sakamakon cewa waƙar ta kasance kamar duk wani ɗan Kano idan ya ji zai appreciate, zai ji daɗinta. Wannan waƙar sakamakon haka ne ma na mata bidiyo.
Kenan Kanawa aka yi wa.
Kanawa aka yi wa waƙar.
Eh.
To shi ya sa waƙar nan ita gaskiya ta fito da ni ma zan ce. To wannan ne yasa aka fara bibiyar tsofaffin ayyukana da wasu abubuwa har dai na kawo wannan matakin da nake a yanzu.
To, ni da masu kallon mu za mu so ka ɗan rera mana kaɗan daga cikin waƙar domin su ji.
Mu ne su Baba Kano, ga kuɗi ga ruwan faro, ɗimo mu samu ku aro. Mu ne su Baba Kano, ga kuɗi ga ruwan faro, ɗimo mu samu ku aro. Eh mana ji mana kai na da Dawud da Bese ba ma yin gaba kana wanda ba mun dawo kuma sabon sauti ne to mun kawo. Oya respect my people na can kawo. One time to one time we making, we spending the money, we burning the cake and we rolling the altar insha Allah worldwide.
To, ni dai ba gane ma me kake faɗa nake yi ba. To masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon Dandalin Kannywood daga nan gidan talabijin na Mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a kafafen sadarwa: YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, sai Facebook Mujallar Matashiya. Za mu karɓi saƙon talla, daga zarar mun dawo za mu ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe.
Waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin.
Wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka, kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, INEC, ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, INEC, reshen jihar Kano.
Barkanmu da dawowa. To, Malam A Prince Zamani.
Hajjaju Makatu.
Lokacin da ka fara zuwa studio buga harkar waƙa, ka ce mana ka fuskanci ƙalubale da dama. To, za mu ji wani irin ya ka ji a lokacin da ka shiga ma za ka yi waƙar.
Gaskiya first time da na je, sakamakon ma abokanai na ne suka yi jinjarin ɗina. Ina so na yi amma ina ɗan tsoro-tsoro sakamakon kan ban yadda da kaina ba akan ɓangaren yin waƙar. So abokanai suka ƙara min ƙwarin gwiwa, na shiga cikin studio. To sai da na shiga cikin studio sai na ga abin ashe ni talent ɗina ma ya wuce wannan lissafin. Saboda idan ka yi recording ɗin, idan baka yi daidai ba, za a katse ma, ka sake ka ƙara ɗora har sai ka yi daidai. To ni kuma na yi tunanin kawai kana zuwa zuba za ka yi ta yi kamar kanya, zo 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 zo, kana ta bayani. To da na shiga ciki sai na ga sai kuma na fuskanci harkar nan tana buƙatar a ce kana da kuɗi ko kuma kana da wani wanda zai dinga tallafa maka. To ni kuma a lokacin banda abokan nan nawa, su ma kansu student ne, kansu student ne, babu wanda za a ce ya zo zai tallafa maka, shi ma ta kan shi yake yi. Wannan dai waƙa ƙwarai da suka har haɗa kuɗi aka je aka buga ta, sun tallafa min sosai, na ji kuma matuƙar daɗi. To sai na fara fuskantar cewa, to da na gama secondary school sai na fara tunanin aiki zan yi fara yi ko kuma in ci gaba da makaranta. To a gida dai sai ba a bani ƙwarin gwiwa ba da na nuna ina son yin harkar waƙa kenan. Sai aka ce min to in dakata, ba a hana ni ba, in je in fara yin karatu. Sai na nemi admission a CAS Kano. Na nemi admission CAS, na fara IJMB. Da na fara IJMB ban samu na yi pass ba a qualifying, sai na maimaita shekara ɗaya, na maimaita shekara ɗaya a nan again. Kuma kafin gama makarantar, kafin ƙara maimaita shekarar, sai na yi JAMB, sai na nemi diploma poly har na gama. Da na gama, still fa ina yin waƙoƙin dai.
Ba ka daina ba.
Ban daina ba. To amma dai ba kamar sosai na ba su ƙwarin gwiwa ba. Da na gama, lokacin da na yi graduate, sai na ce to gashi fa na riga na yi graduating kuma abubuwan nan zan ci gaba da su. Sai aka mun addu'a, Allah baka sa'a da nasara. To waƙa na farko da na fara yi wannan, sai na fara tallanta, sai a area a kowa yake ji ai wane yana waƙa, wane, har waƙa nan ta je ta dawo ta kawo. Shine to mutane suka fara zuwa irin a dakatar da kai nan sakamakon harkar nan, harkar kaza ce. Har wasu ma suna cewa wai inda ga mutum ya ɗaukaka sai ya irin shiga harkar jinin nan, sai ya yi mafiya ne a taƙaice, sannan wani mutum zai ɗaukaka. Sun manta da cewa ba iyakan harkar waƙa ba, kowace harka za ka iya shiga wannan ƙungiya idan kai mai ra'ayin shigarta ne. To wannan kalubalen sai aka yi a gida dai ana ta faɗa, ana ta faɗa, kowa ba zai ba da goyon ba ni dai da wani wanda zai so ni. Sai babana shi ne na masa bayani ya fahimta, shi ne duk ya fahimtar da su sakamakon ya yi karatun boko. Sa da na masa bayani, kaji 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 harkar ne da take, ga yanda take, yanda take, ya fahimta. Kuma shi ya ce mun addu'a, ya ce Allah ya baka nasara. A ƙarshe iyaye na ma suka mun addu'a. To shine har na kawo yanzu nan da kike gani, tunda ko da yaushe addu'a iyaye an ce ita take tafe da kai.
Haka ne. To kasancewar ka ɗaya daga cikin mawaƙi na hip hop, Ya kake jin mu'amalarka da mutane daga lokacin da kake da baka waƙa da kuma yanzu da ka fara waƙa wanda duniya ta fara sani, ya mu'amalarka take kasancewa tsakaninka da mutane?
To gaskiya mu'amala ta da mutane tana kasancewa dai kamar yadda ni na ɗauke ta a da, haka na ɗauke ta a yanzu. Sakamakon dan ka samu wata dama, bai kamata a ce wanda kake tare da shi ka watsa masa ƙasa a ido ba. Akwai wanda kuma shi saboda yana ganin kamar ka kai wani level ɗin, kamar za ka wulaƙanta shi, sai ya ja baya da kai, ya ja baya da kai, ya nuna cewa kamar in ka zo ka wulaƙanta shi bara ya ja mutuncin shi. Kamar a ce mutum ne da kuna talakawa da mutum ka yi arziki. To daga baya kuma sai ya dinga tunanin cewa in ya je wulaƙanta shi za shi. Amma ni duk babu wannan a cikin zuciyata, saboda kowa da kuke ganin mutum hannu biyu gare ka, ido biyu gare ka, baki ɗaya gare ka, kowa yanda mutum haka yake. Kuma an ce wanda in haji Hausan nan ta kwanta mun, na manta Hausan nan.
Mm.
Aka ce in kuna tare dai da mutum, duk wanda ya ƙi ka, in yauwa zai so ka, kuma duk wanda ya so ka wata rana zai ƙi ka.
Mm. Wata rana zai so ka ko? Eh. Mm.
To kawai ni mu'amala ta da mutane na ɗauke su da zuciya ɗaya, kuma muna tare.
Mm.
Sakamakon dole dai mutum sai ya maka uzuri saboda yanayin da kake gudanar da al'amuranka. Bai zai yiwu a ce a kowane lokaci kuma duk a inda ya ganka sai ka mai magana ya ma magana ba. Wani kuma a chatting ne zai maka magana, saboda baka mai responding message da wuri ba, sai dinga ce ai nan girman kai gare shi saboda yayi kaza, yayi kaza.
Mm.
To irin wannan abubuwan kawai ni duk wanda kika ji ya ce bani da kyakkyawar mu'amala da shi, sai dai ta wannan ɓangaren, ta wajen ya min message ban mai responding da wuri ba, ko kuma ya ganni a wani wajen wanda ina cikin busy, shi kuma ya ce lallai lallai dole sai na masa magana a wannan lokacin.
Mm.
To ba za ta wuce wannan ba. Amma ni bani da matsala da kowa gaskiya, sai dai wanda suke da matsala da ni in suna a zuciyarsu kenan, ni ban san haka ba.
A harkar wannan waƙa ta hip hop, za mu so mu ji ubangidanka.
To gaskiya dai bani da wani ubangida sai mataimaka.
Kai ne dai ubangidan kanka kenan.
Ni ne ubangidan kaina,
Eh.
saboda na nemi dai in kasance zan samu ubangidan, na yi ban samu ba gaskiya.
Mm.
Duk wanda ka je ka nuna mai gashi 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 gashi, ba kamar kudu ba. Kin ga kamar kudu idan aka fuskanci yaro yana da talent, za a ɗauko shi, a ɗauki nauyin shi, a ɗauki nauyin shi har zuwa lokacin da za a fara samu da shi, za a fara gayyatar shi events, show da wasu abubuwa, kai kuma za ka fanshi.
Mm. Mm.
Babu a nan gaskiya. Saboda idan kika duba kamar a Kano, harkar kamar ba a karɓe ta da muhimmanci sosai da sosai ba. Banda ma yanzu kwanan nan da abubuwan suke tafiya, da ai hip hop ba a ɗauke ta wata abu ta ku zo mu gani ba.
Mm. Gaskiya. Mm.
Amma dai yanzu alhamdulillah dai gaskiya ko a Kano ana sauraron hip hop. Amma da sai dai irin su nanaye su me duk ba a saurara wasu 'yan hip hop, kallon mahaukata ake musu. To ta yaya mutum zai tunanin bara ya zuba tsantsar kuɗi a kanka saboda ka je inda ake buƙata ba saboda ya samu wani abu?
Mm.
Ban samu wannan ba, sai na fuskanci cewa to ni bai kamata sai saboda ina waƙa ba in tashi in yi sana'a, saboda zan ɗauki wannan risk.
Mm.
Harka ce wadda za ka kashe kuɗi. Dole in ka kashe kuɗi saboda so kake aika kai wani mataki wanda kai ma kuma ka samu.
Mm.
So sai na fuskanci duk wanda ka je wajen shi ya taimaka, in ba shi ya neme ka ba to kada ba za ka samu ba.
Ba za ka samu ba.
To ni da kaina nake taimakawa kaina, kuma sannan sai abokanai na da muke tare, wanda idan wani abu ya tashi haka za su taimaka maka ka yi shi. Kaman kana so ka yi wani abu wanda sun san cewa kai ba za ka iya yin shi ba, to shine ake yin crew ƙwaya ɗaya, ake yin crew ƙwaya ɗaya.
Mm.
Wancan zai ma kaza, wancan zai ma kaza, wannan zai ma kaza, sai ga abin ka zo yi shi ka yi shi simple. Dan wannan shine kawai taimakon da muke wa junanmu, taimaka ni in taimake ka kenan a ƙungiyance.
Mm. To, menene babban burinka a rayuwa yanzu?
Gaskiya babban buri na especially akan waƙa, to kai wani mataki wanda daga lokacin da na yi magana abin da abubuwan da suke tare a cikin zuciyata a yanzu ba su da adadi, wanda kuma nake so sai na kai wannan matakin wanda idan na yi za a saurara.
Eh.
To daga lokacin da aka fara jin mu, daga lokacin akwai maganganu da yawa a cikin zuciyata da zan faɗa.
Mm.
Ina so na kai wani mataki wanda dai in dai aka ce a yau na saki abu, ba wai yauwa za ta saurara.
Kowa duniya za ta sani.
To gaskiya akwai abubuwan da suke cikin zuciya na, wani message da nake so isar wanda har yanzu ni ban fara faɗar shi ba, sakamakon cewa idan na fara faɗar shi yanzu ma, maimakon ma a fara saurara tawa, ba za hankalin mutum ba zai zo kanka ba.
Eh.
Amma lokacin aka ce ɗaukaka ta zo kanka, aka ce kai ne superstar, to ko me ka faɗa a waƙar dole za a saurara a ji.
Mm. Mm.
To akwai saƙonnika da nake son isar sosai da sosai.
To, masu kallon mu, sabida yanayi na lokaci a nan za mu kawo ƙarshen shirin na dandalin Kannywood.
Yau mun tattauna da ɗaya daga cikin jarumai na wanda yake yin harka ta waƙa ta hip hop, wanda da yawa dai mutane, wasu da mutane da dama sun san shi, wasu kuma ba su san shi ba. Baƙon mu, kai masu kallon musallama.
Bisalam kowa da kowa, da wanda ya saurara da wanda kuma bai saurara ba, kowa da kowa ana masa fatan alkhairi. Sannan sako na ƙarshe da zan gabatarwa da upcoming artists, mawaka masu tasowa, kamata ina son ga musu sa ƙwarin gwiwa a cikin harkar su, kada wani saboda ya zo ya gaya musu ya ce shirme suke yi, suna kashe kuɗi a banza, babu ranar da hustle zai biya su. To su ƙara haƙuri, su ƙara haƙuri, komai lokaci ne. Kuma in dai kai ka san kana yi, kawai dai a shawarci mutum, kar ka dinga waƙar batsa, kar ka dinga waƙar dai wadda ta yi wannan da addininka, ta danganci addininka, ta saba wa addininka, kada ka yi su. Insha Allah in dai kai haƙuri ga a wannan, in Allah ya harkar waƙa zaka je matakin da kake buƙata, to zaka je. Bisalam, na gode, na gode.
Muna godiya. A nan muka kawo ƙarshen shirin Dandalin Kannywood. A madadin abokanan aiki, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni da na gabatar, Amina Tahir Muhammad Rasuwa, na cewa mu kasance lafiya.